Menene azumi da Larabci? Malamai suka ce azumi da Larabci imsak kawai ake nufi, wato kamewa, wa tarki tanaqqulu min halin ila halin, da barin yawo, kai zaman ka wuri ɗaya. A Larabci in wani ya ganka sai ce haza sa'imun, ma'ana ga wannan ya natsu wuri ɗaya baya yawo. An gane da kyau? Amma a cikin shari'a abin da ake nufi da azumi shine al-imsaku anil muftarat ko mufattirat, mutum ya kame bakin shi daga duk abin da ya san zai karya mai azumi, ma aqtiranihi niyyati bihi min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Ka kame, ka daina ci, ka daina sha, ka daina jima'i tun daga fitowa alfijir har zuwa rana ta faɗa, amma da niyyar azumi. Don idan babu niyya to yunwa banza ka sha. Wa tamamuhu wa kamaluhu bi ijtinabil mahdhurat. Sannan kuma in kana son azumin ka ya kammalu, to duk abin da aka ce ka bari, gulma, tsegumi, fada, to ka bari. Wa adamil wuqu'i fil muharramat, da kuma karkarin ka afkawa a cikin abubuwan da suke haramun ne. Dama su haramun ne, to da azumi ya zo fa sai suka ƙara haramci. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda maganar manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, wadda al-Imam al-Bukhari da Ahmad suka ruwaito, manzon Allah ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda duk bai daina ƙarya ba kuma bai daina aiki da ƙarya ba, wanda duk bai daina jita-jita ba da aiki da jita-jita, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya buƙatar azumin shi. Kamar ana ce maka in dai zaka yi azumi kana ƙarya, to kawai ka karya azumin ka, ka ci gaba da cin abinci, Allah baya buƙatar azumin ka. Kamar ana nuna maka sharaɗin ingancin azumin ka, ko da ka daina ci ka daina sha, sai ka daina ƙarya kuma sai ka daina amfani da ƙarya. Ina jin tsoron karatun jarida da muke ta Najeriya, don yana da wahala dai a yi wani publication a jaridun Najeriya ba ga ƙarya ba. Allah ya kiyaye.